أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, a gurguje ina dai ba ku haƙuri, amma insha Allah komai yayi normal a yanzu. Yan uwa, kamar yadda kuka ji na yi batu na faɗi, Abdullahi Fatasko, ko ma ka bani amsa ta. Na san ka ji saƙona, na san ka ji saƙo kuma ya iso zuwa gare ka, kuma daga duba salon yanda kake magana, to abin ya ci ka, ya taru ne. To akwai saƙonni na da suka yi ta zuwa suna shigarka, yanayin fitowarka da yanda kake yin batu, kake magana, kake tada jijiyoyin wuya. Wannan ga duk mai hankali da ya san yanda ake fahimtar jama'a, to ya san abin ne ya cika ka. Saƙonni ne suka yi ta zuwan ma da ka yi kamar kakkatanka, amma da yake abin ya ratsa ka, sai kaga dole sai ka tanka. Shine dalilin wannan fitowar taka. Ga dukkanin wanda yake karantar ɗabi'a ta ɗan adam, zan fara sa ka a ganka, sa'annan sai in mai da kai zuwa ga tambayoyin da na ce ka zo ka ba da amsa, wanda ba su ka ba da amsa ba. Duk da yake zan bi ka nan zan baka amsa, kuma in na bi ka nan na baka amsa, zan ƙara komar da kai can daidai filin dagar in sake maimaita ma wa'annan tambayoyin. Ga dukkanin wanda ya san ɗabi'a na 'yan adam, ya san cewa tabbas wannan bawan Allah Abdullahi Fatasko, wanda su Prof Ibrahim Makari suka wakiltawa salafiya shi ta ƙarfi da yaji, ya san cewa saƙona ya isan masa. Kuma daga ganin yanda yake magana, kai ka san isar saƙon, wato ba saƙo ɗaya ba ne, abin ya dame shi, ya dame shi, abin daga gani abin ya dame shi. Ɗan bari in ɗan koma. Daga jin yanda yake magana, in ka kalle shi, saƙonnin sun jima suna zuwa. Za ka ji abin da yake cewa.
Haƙƙulla kafirtawa, haƙƙulla haƙƙin Allah ne, summa rasulihi, haƙƙin manzon Allah ne, bi shar'i yasbutu, shari'a ita ke tabbatar da shi, la bi ra'ayi fulani, ba wai ra'ayin wane ba kawai wane cewa na kafiri ne. Kuma jiya na ba da misali akan takfirin da mu muke magana, wanda waɗansu suka ɗauko aƙidun kawarijawa suke ɗabbaƙa su da sunan sunna, mu akan su muke magana. Yanzu kai Sani Alkanawi, ka isa ka ce abin da mai zuma ɗin nan yayi daidai ne? Wanda ya zo ya ce ya kafirta Malam Kabiru Gombe, kai yanzu ka yadda wannan abin daidai ne? Ko za ka iya kare wannan? Akan irin su muke magana. Abinda wannan na Bauchin yake yi, wane ne, Malam Ahmad ne ko wane ne? Kai ka isa ka ce wannan daidai ne? A'a, wani ne, wani yana rawani haka dan izala sallama da shi, wannan zaka ce daidai ne? Wanda suke sakin kalmar kafirci anyhow in kai saɓani da su. Mu akan ire-iren wayannan muke. Abinda wancan yaron na Neja yake yi, wannan takafirin zaka iya karewa akan tsarin shari'a yake yi? Sannan kuma wannan waye something Jimeta, shi ma za ku gana nuno shi, ba wanda baya kira wane, kira manya-manyan malamai ce wane kafiri ne, wane kafiri ne. Na san duk wanda yake bibiyar media ya ga bidiyon sa, sunansa akwai Jimeta a ciki.
To, jama'a masu albarka, kun san inda ya katso ko ya samu kalmar zaka kare ne? Wannan kalmar zaka kare, ga inda ya samo ta cikin zance na zaka kare ne, saboda cikin tambayoyin da na yi masa na buɗe masa Jawahirul Ma'ani, ina cewa ya kare. Wato dai tabbata ba zai iya zuwa nan ba, kuma ba zai iya karewar ba.
Shine sai ya koma wani waje wanda za ku ga na rubuta ku ba shi amsa. Wato saboda duk abin da ya kawo na wancan yayi kaza, duk na wuce nan, duk na yi magana akai. Mu da awa muke ta salafiyar gaskiya. Shi yasa duk abin da ka kawo na wancan yayi abu na khawarijanci, duk na ba su amsa, ka koma ka saurara ka ji. Mu ko ina mukan da ka tsimagiyar kan hanya ce mu, kuma shine da'awar salafiya. Amma kai lokacin da suka yi wa'annan abubuwan ma baka ce komai akai ba. Yanzu ne dai da ka ji matsa, ka ji an makure ka, sai ka koma kana ba da misali da su, wanda inda da'awar salafiyya kake ta gaskiya, da tun lokacin da ka ji sun yi za ka yi batu a kai, kai raddi a kai, kai magana a kai. Ba wai sai yanzu da aka matsa ka ka ringa kawo su a matsayin misalai ba. Kaga wannan ke nuna cewa lallai kai kan ba akan turbar da'awar salafiya ai kake ba. Da haka wayannan duk na yi magana a kansu. Tsaya in sa muku inda ya samo kalmar ko za ka iya karewa ne, saboda na yi masa amfani da wannan lafazin lokacin da nake tambayarsa, nake nuna masa Jawahirul Ma'ani ga kafirci a ciki, mu ji mauƙifinsa, sai ya ƙi ya je wajen saboda nan bakin rijiya ne, ba wajen wasan makawo ba ne, shine sai ya tafi can kuma. Tsaya ku ga wajen.
Ana haɗa kai da wanda yake da wannan ce aƙidarsa a karatu kenan. Ba na haɗa kai da wanda yake wannan ne aƙidarsa, tunda ka ce in a karatu ne ko ɗan ba'ura ne mutum ko haka aikace. To ni a fahimta ta, ni a aƙida na, ni a musulunci na, babu yanda za a yi wanda yake da wannan na haɗa kai da shi. Da haka yanzu tunda ka ce komai ilimin mutum ya ce kulet za ka ce cas, to da Allah ka fito ka kare wannan gashi. Ni a aƙida na, ni a musulunci na, babu yanda za a yi wanda yake da wannan na haɗa kai da shi. Da haka yanzu tunda ka ce komai ilimin mutum ya ce kulet za ka ce cas, to da Allah ka fito ka kare wannan maganar da ke cikin wannan littafin.
Kun ga inda ya samu ko za ka iya karewa.
Jawahirul Ma'ani ne gashi. Ni a fahimta ta, duk wanda ya yarda da wannan abu yake tare da shi, to ni a fahimta ta ba yanda za a yi na haɗa kai da shi. Da haka tunda ka ce magana ce ta ilimi, to ka fito ka ba mu amsa. Eh, ka fito ka ba mu amsa. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani ne, juz'i na 2, shafi na 183. Ga abin da suke cewa. Suka ce wa ma'ana qauli shekhi fi salatihi, ma'anar faɗin Shehu Tijjani cikin addu'arsa, Allahumma alhiqni bi nasabihi, ya ce ma'anahu, ma'anarsa, huwa kaunuhu khalifatan anillahi, shine kasancewar Shehu Tijjani halifan Allah fi jami'il mamlakatil ilahiyyati wa bila shududin, cikin dukkanin mulkin Allah ba tare da keɓancewa ba. Muttasifan, Shehu Tijjani mai siffantuwa ne shi da me? Bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi, da dukkanin sunayen Allah da kuma siffofin Allah, hatta ka annahu ainu, kai ka ce shi Shehu Tijjani kamar shine hakikanin Allah. Tunda ka ce duk wanda ya soki tafiyar, ka ce ko ɗan ba'ura ne in ya ce kulek zai ce zaka ce casko, to ni na ce ba zan tafi da wannan wanda yake da wannan mummunar aƙidar ba, wacce ƙarara wannan yaƙan musulunci ce, ƙarara wannan kafirci ne. In kuma ba kafirci ba ne, ka fito kai mana bayani. Muttasifan, Shehu Tijjani yana siffantuwa bi jami'i sifatin lahi, da dukkanin siffofin Allah, ka fito kai mana bayani. Wa asma'ihi, da sunayen Allah, duk Shehu Tijjani yana siffantuwa da su, hatta kai yanda ya kai saboda tsananin siffantuwarsa da siffofin Allah da sunayen Allah, ka annahu, kamar shine ainihu, haƙiƙanin ainihin Allah ɗin ba. Tunda ka ce komai ilimin mutum ko in ya ce kule zaka ce cas, to ni na soki abin, nace wannan wanda yake da wannan cikin littafinsa, nace Ni bu zan taho da sunan mu haɗa kai da shi ba, na soki abin. Wannan kuma littafin waɗanda kake tare da su ne, 'yan Tijjaniya, kake yawo da su da sunan a haɗa kai da su. Da haka tunda ka ce in magana ilimi ne, da Allah ka fito ka ba mu amsar wannan. Shin wannan musulunci ne? In ka ce ba musulunci ba ne, cewa Shehu Tijjani yana siffantuwa da dukkanin siffofin Allah da sunayensa, ka ce ba musulunci ba ne, to sai in ce ma, shin ya halatta a haɗa kai da wanda ya ƙudurce wannan a musulunce ko bai halatta ba? Ka fito ka ba mu amsa. Ba zan baka karatu da yawa ba. Eh, ba zan baka karatu da yawa ba, iya wannan guda ɗayan ya ishe ka. Eh, tunda ka ce duk wannan ko akwai su da yawa suna nan, ka wannan ai kafirci ne, kafirci ne. To ka fito da Allah ka gaya mana hukuncin wannan a wajenka. Shehu Tijjani yana siffantuwa da dukkanin siffofin Allah da sunayen Allah, har ma saboda tsananin siffantuwarsa kamar shi ne ainihin Allah ɗin ba. Ka fito ka ba mu amsa nan. Tunda ka ce ai duk karatun mutum ko, to ni ba mai karatu ba ne, amma wannan na zo ma da shi ne simple guri ɗaya. Za in sa number waya kuma. Shi yasa wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da zan yi. To irin waɗannan Prof ya turo, kuma yanda abin zai baka sha'awa shine sun fahimci cewa jama'a sun gane su, sun fahimci cewa jama'a sun gane su ko.
To wannan tambayan nema, Abdullahi Fatasko, wannan tambayan nema, saƙona ya ishe ka. Da ka fahimci cewa ba za ka iya zuwa nan ba, wai sai kai ƙoƙarin kaɗa ni waje, kai ƙoƙarin ka kaɗa ni can. Ba alfahari zan ba, ba alfahari zan ba wallahi, kuma ba tawadu'u nake ba wallahi. Ba inda na je wallahi, ba inda na kai wallahi. Cikin ɗaliban sunna akwai na gaba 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 gaban gabana wallahi. Amma ni dai kam ɗalibin usulul fiqh ne, kai baka isa kai mun wayo ba. Ko waɗanda suka naɗa ka a matsayin wakilinmu na fi ƙarfin su yi mun wayo, ballantana kai wallahi. Wannan tambayar ne ma ka fito ka ba da amsa na abin da ke cikin littattafan waɗanda kake tare da su za ku haɗa kai. Na ce ka fito ka ba da amsa, da ka fahimci cewa bakka da amsar, wai ni za ka yi wa wayo, wai sai ka kaɗa ni can. Kenan yanzu sai in bi ka sai a ban nan gaɓar ko? Gaskiya baka san Alkanawi ba. Ina ganin akwai waɗanda ɗalibai ne muka yi jami'a da su, da Allah kaɗan tambaye su labarin Alkanawi a jami'a, kaɗan tambaye su da Allah. Ni na fi ƙarfin kai mun wayo. Shi yasa wannan na tambaye ka tambaya ta farko kenan, na ƙare ma wata. Wacce ɗayar da nema ita ce, meye mauƙifinka game da abin da Prof Ibrahim Makari ya tabbatar a gabanka na cewa Annabi Muhammadu mahaifin Annabi Isa ne? Kana gurin dan a Kano yayi wannan batu, kuma a tafiyar da kuka yi zuwa Kano a nan yayi wannan batu, a kewayen da kuka yi a gabanka ya tabbatar da haka cewa Annabi Muhammad mahaifin Annabi Isa ne. Nace eh, mun ji. Zaka iya cewa ai masallacin 'yan ɗariƙa ne, da haka yanzu kai in ka ce za ka iya saɓawa a gabansa, ƙila abin za a iya samun rashin jituwa, za a iya samun hayaniya, ba lallai a fahimci juna ba. Mun ji. To da ka da Fatasko, tunda a gabanka aka kuma kai wakilin salafiya ne, ya kamata mu ji mauƙifinka. Ko kai ma aƙidarka kenan Annabi Muhammad mahaifin Annabi Isa ne, aƙidarka ne kenan? Nace tambaya muka yi ma, me mauƙifinka? A gabanka aka faɗi, wanda la yunsabu ila sakitin qaulun lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun. Kuma muka ce ba za mu jingina ma ba tunda ba kai ka faɗi ba, amma kuma in kai shiru wannan yana nuna kai ma aqidarka ne, saboda la sukuta li ma'radil kalami lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun, saboda as-sukutu fi ma yalzamu takallumu bihi iqrarun wa bayanun. Bayani kake cewa haka ne. A salafiya akwai wannan abin da Prof ya faɗi.
Wayannan tambayoyin su ne suka yi ma tsauri guda biyu. Tambaya ta farko, Shehu Tijjani muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka annahu ainuhu. Muka ce muna so mu ji mauƙifinka, ka fito ka faɗi. Abdullahi Fatasko, Shehu Tijjani yana siffantuwa da dukkanin siffofin Allah, yana siffantuwa da dukkanin sunayen Allah, kai saboda tsabar tsananin siffantuwar sama hatta ka annahu ainuhu, kaman ma shine ainihin Allah ɗin. Muka ce wannan ya saba wa faɗin Allah laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Ga kafin tashbihi nan kana kallo, adatu tashbihi, ka annahu ainuhu. Ina laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir? Ina wallam yakul lahu kufuwan ahad? Ina hal ta'lamu lahu samiyya? Wannan tambayan ne ma fa, Abdullahi Fatasko, da kuma mawkifinka baka faɗi an ji ba. Shin kai ma ka yadda Annabi Muhammad mahaifin Annabi Isa ne? Tambayoyi ne guda biyu ne ma fa. To amma da ka tabbatar ba za ka iya yin magana a nan ba, kuma abin yana cinka, shine sai ka fito sai kake cewa wai Mai Zuma yanzu abin da yayi shi wannan daidai ne, wai zan kare. Wato yanzu yanda na ringa haska ma Jawahirul Ma'ani ina cewa ko za ka kare, ka kare, shine wannan lafazin sai ka are shi daga bakina, kai ma sai ka ɗauka sai ka kawo min abin da na yi magana a kai tuntuni, saboda da'awar da muke yi da'awa ce ta salafiya. Duk wanda ya sauka shalla sai mun haska shi. Shi yasa lokacin da muka haska wa'yancan, kai kana can kana yawon haɗa baki. Duk mun yi magana a kansu, duk wanda kai magana a kai na yi magana a kai kakab, wai zan kare. Tsaya kuma in ɗan sa ma misali ka gani na yi magana a kai. Daka yanzu amsa zan baka a nan, sannan na ƙara mayar da kai kan tambayar da nema. Eh, tsaya in sa ma, ai zaka gani bidiyon ba na yau ba ne, zaka gani. Tsaya in sa ma ka gani na haska. Zaka ga ba wai bidiyon yau ba ne. Saboda da'awar ba irin taku bace ta ƙarya.
Duba littattafan mu inda ake fito da babin ridda. Duk mutumin da ya aikata kafirci, ya tsaya akan wannan kafirci da sai ka kasa mai da shi kafiri, ko kai shakkan kafirci, ko ka ce a wannan abin da ya yi daidai, ka nuna ya yi daidai ka.
Kaji a littattafansu ba. A littattafansu. Ga wani yayi kira, na ga wani yayi kira. Dan tsaya mu dan bashi lokaci, na ga wani yayi.
To kaga wannan tuni na yi a baya.
Yadda na faɗi, Malami ne Daura yana nufin masu kafirta wannan irin wani wanda na gani mai rawani, bakin ma bai ma iya ja ba. Wallahi bakin ma bai iya ja ba. Ina jin ina da shi a wayata. Bakin ma bai iya ja ba. Duk da yake na ga wa'insu suna tanka shi nan, wannan ya za ka tanka wannan? Haba da Allah. Wallahi bakin ma bai iya ja ba. Tsaya mu gani, ina jin ina da shi, afuwan da Allah. Ina ganin, tsaya mu gani, bakin ma bai ma iya ja. Tsaya da Allah an gani, bakin ma bai, inda irin su ne gaskiya. In dai da irin su Malam Aminu Daura yake, to nan maganarsa tana kan layi. Amma in dai da ahli sunna yake, a ahli sunna zaka ga.
Wanda yake kokwanton kafirci Kabiru Gombe, shi ma kafiri ne. Ina da hujjoji na, in kuma ba haka ba ne, don Allah ku kira ni gayyata. Ni ina jiran ku, mu je mu yi mukabala. Na tabbata ko kafirai ne, ba shakka. Wanda ma yake shakkan kafirci ko shi ma kafiri ne. Mu je.
To Abdullahi Fatasko, wannan kake tambaya ta akai wai abin da yayi daidai ne. Nace ai tun kana bacci kana yawon haɗa baki, tun na yi tsokaci akai. Tun kana yawon haɗa baki, tun kana yaron Prof Ibrahim Makari. Dan haka wannan da kake cewa gashi hawotansa kasa. Dan yaƙuri da Allah in nuna, gashi hawotansa kasa. Eh, hawotansa kasa. Eh, gashi nan hawotansa kasa.
Haƙƙin Allah ne, summa rasulihi.
Ba shine wannan ba.
Allah ne.
Bi shar'i yasbutu, shari'a ita ke tabbatar da shi, la bi ra'ayi fulani, ba wai ra'ayin wane ba kawai, wane cewa da kafiri ne. Kuma jiya na ba da misali akan takfirin da mu muke magana, wanda waɗansu suka ɗauko aƙidun kawarijawa suke ɗabbaƙa su da sunan sunna. Mu akan su muke magana. Yanzu kai Sani Alkanawi, ka isa ka ce abin da mai zuma ɗin nan yayi daidai ne? Wanda ya zo ya ce ya kafirta Malam Kabiru Gombe, kai yanzu ka yadda wani abin daidai ne?
Kaga ko? To kaga tuni kana yawon haɗa baki tsakanin ka da su Prof Ibrahim Makari. Tuni ni na riga na wuce wannan.
Yake to na maganarsa tana kan layi, amma in dai da ahli sunna yake, a ahli sunna zaka ga
Wanda yake kokwanton kafircin Kabiru Gombe, shi ma kafiri ne.
Shi yasa kana ji, dan haka inda ka laɓe nan ma babu malaɓa. Da haka tuntuni ne tsokaci akan wannan, saboda da'awar salafiyar da muke yi mu, da'awar sunnar da muke mu, da'awar sunna ce ta haƙiƙa. Duk wanda ya sauka shoulder, wala sai mun yi bayani a kansa, ko da za a ci mutuncin mu a zage mu. Duk kuma wanda muka haska sai dai ka ƙari zage-zagen ka, amma wallahi in muka sa shi a makata, na rantse da Allah ba ɗan da mace ta tsugunna ta haifa zai ce bai sauka kan shoulder ɗin ba, sai dai duk a gama zage-zage. Amma dai a batun karatu muka haska shi muka ce wannan ba daidai ba ne, saboda ba ma cewa ba daidan ba ne sai mun samu dalilan rashin daidan. Da'awar mu da muke ta sunna ba irin taku bace. Sa duk wa'annan wanda ka kawo, kama ce abu wai yaron nan na Neja ko? To yaron nan na Neja, ni ne farkon wanda ya fara haska shi, ni ne farkon wanda ya fara magana a kansa, ni ne farkon wanda ya fara haska shi. Duk dai da yake a lokacin da na haska shi akwai waɗanda ta'assubanci ya ɗebe su, a maimakon su mara mun baya sai suka ƙi su mara mun baya, saboda a'a, suna ganin waɗansu malaman su suna tare da shi. Amma da yake ita gaskiya duk yanda ka kewaya ka dawo sunanta gaskiya. Amma daga baya na ga su ma har raddi suke tai masa. Har raddi suke tai masa, dan na gani. To mu duk wanda ya sauka shalda, mu mukan yi bayani mu haska shi tintini, ko da wani zai yi zagi, ko da wani zai yi cin mutunci a karatu dai, sai dai ka ƙari zage-zagen ka a gefe. Amma in sa number waya ka kira ka kwaci mai shi, to ai ba ma sa kira ma, ba ma sa kira ma. To shi yasa abin da nake gaya ma nace tuni ma ni. Sannan ka ce wai ai kuna nufin wannan yaron na Neja ko? Shi ma wannan yaron na Neja ai tuni Alkanawi yayi bayani akai, tuni Alkanawi yayi bayani akai. Wannan yaron na Neja da kake faɗi, Alkanawi shi ya fara magana a kansa. In ma baka sani ba, ka je ka saurara ka ji. Ka je, amma tsayin dan sama ba wai na hamadahu ba. Shi ai kake magana akai ko na hamadahu? Innal hamdalillahi nahmadahu. To tsa'in nuna ma. Ai tuni na yi magana akan nahmadahu. Gashi ko ba wannan ba? Shine ai kake cewa ko?
Wani tantirin jahili ba shi da wani abu da yake a social media in banda zagin wa'annan malaman, kuma shi bai yi kwatankwacin ko rabin rabin irin abin da suka yi shi bai ba, bai yi ba, totally bai ba. Amma shi ma yana da ɗalibai wawaye masu kishin sunnar ƙarya, da in ya zauna ya ci mutuncinsu, ya zage su, ya kila ya yi ƙoƙarin badda su ma. Amma wallahi muƙaddima ma bai iya ba, muƙaddima bai iya ba. Kaga akwai takaici. Allah ya sa mu dace. Dan sa muku kuji, wallahi muƙaddima bai iya ba, tantirin jahili ne, tantirin jahili ne, muƙaddima bai iya ba. Haka kuma suke ga sunan da yawa.
Kawai jama'a ne, mabiya ne, su ba karatu suke ba, ba karatu suke ba. Kawai su abin da suka ɗauka irin wannan shirman da hayaniya shine sunna, shine ilimi, shine kishin sunna. Kuma wawanci ne, kuma jahilci ne. Allah ya sa mu dace. Wallahi ka ya ku ji sa na Ahmadu yake cewa na bibiye shi wajen ɗinsa guda 10 na bibiya. Na Hamadahu yake cewa saboda yake jahili ne, haka yake zaton ake faɗi. Tsaya kuma ku ji.
إن الحمد لله نحمده إن الحمد لله نحمده ونستعينه. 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 إن الحمد لله نحمده ونستعينه.
Kaji mutum tantirin jahili.
Malam, na jiya da kan mana je ka asa da kamiya za ka samu guda 10 cikin takwas ka sama mana saura biyu.
Tabbas saura biyu ko zan sa biyu na Hamada, wallahi zan samu guda biyu. Tantirin jahili ne amma
Wannan dan ka gane, kaga inda yanzu na haska, saboda kada ma ka ce wai a'a, wai karatun yanzu ne. Tuni na wuce wa'annan duk wa'anda ka kawo, saboda da'awar sunnar ake yi. Eh, ba irin da'awarka ake ba ta sunnar ƙarya. Eh, ba irin da'awarka ake ba ta sunnan munafunci, ba irin wannan bace. Duk waɗanda ka kawo tuni na haska su a baya. Eh, tuni na haska su a baya. Amma kai lokacin da suka yi baka haska su ba. Sai yanzu da ka ji matsa, ka ji na tuso ka a guje, ka yi shiru a ce anya kuwa da wuya ka ce fa baka ji, sai kai magana. Da kuma kai magana sai ka mai da mu baya. To yanzu zan komar da kai, ka gani? Ka gani? Dan kakka ɗauka ma na yanzu ne.
Yanzu tsaya ka ga in sa ma misali.
Kaga date ko? Kaga date ko?
Wani tantirin jahili ba shi da wani abu da yake a social
Kaga date ko? Kaga date ko? Shi yasa tuni duk wayannan bayanan da kake kawowa tuni ni na ba da amsar su tuni. Eh, da haka yanzu
Kafirtawa haƙƙullah.
Tsaya, yanzu zaka koma
Summa rasulihi, haƙƙin manzon Allah ne. Bi shar'i yasbutu, shari'a ita ke tabbatar da shi, la bi ra'ayi fulani, ba wai ra'ayin wani ba kawai wane cewa da kafiri ne. Kuma jiya na ba da misali akan takfirin da mu muke magana, wanda waɗansu suka ɗauko aƙidun kawarijawa suke ɗabbaƙa su da sunan sunna. Mu akan su muke magana. Yanzu kai Sani Alkanawi, ka isa ka ce abin da mai zuma ɗin nan yayi daidai ne? Wanda ya zo ya ce ya kafirta Malam Kabiru Gombe, kai yanzu ka yadda wannan abin daidai ne? Ko za ka iya kare wannan? Akan irin su muke magana.
Kaji. To, na baka amsar su, yanzu zan ƙara mai da kai kan topic. Eh, wannan ya nuna cewa saƙonmu yana zuwa, kuma ƙarya ne ka ce baka ji ba, kana ji. Eh, har yanzu muna nan, tsaya in mai da kai ka fito ka ba mu amsa. Ka ce ai mu haɗa kai ko? Mu haɗa kai da 'yan Tijjaniya. Ka ce duk wanda ya ce kulek za ka ce cas akan wannan haɗin kan. Mu kuma mun gaya ma ba za mu haɗa kai da wanda yake da wannan aƙidar ba. Tsayan ƙara haska ma ka gani. Eh, da haka ka ba mu amsa, wannan abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani musulunci ne ko kafirci? Eh, na baka wannan amsar, na ƙara mai da kai kan topic kuma. Kaga Jawahirul Ma'ani ko? Gashi nan cikin juz'i na 2, ka gan shi cikin juz'i na 2 shafi na 183, ka gani ko? To tsaya ka ji inda na karanto ma nema tambaya, ka gaya mana wannan, Abdullahi Fatasko, musulunci ne ko kafirci? Wa ma'ana qauli shaykh fi salatihi, ma'ana faɗin Shehu Tijjani cikin addu'arsa, Allahumma alhiqni bi nasabihi, ma'ana wa ma'anarsa huwa kaunuhu khalifatan anillahi, shine kasancewar Shehu Tijjani halifa ne na Allah fi jami'il mamlakatil ilahiyyati, cikin dukkanin mulkin Allah, wa bila shuzuzin, ba tare da keɓance wani waje ba ko iyakance wani waje. Muttasifan, Shehu Tijjani mai siffantuwa ne shi da me? Bi jami'i sifatillahi, da dukkanin siffofi na Allah, wa asma'ihi, mai siffantuwa ne shi da dukkanin sunaye na Allah, hatta ka annahu wa ainuhu, saboda tsabar tsananin Kamanceceniyarsa da siffantuwarsa da dukkanin siffofin Allah da sunayen Allah, kamar ma shi ɗin shine haƙiƙanin Allah. Muka ce wannan kafirci ne, dan ba wanda yake kama da Allah. Allah laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma Shehu Tijjani an ce hatta ka annahu ainuhu. Shi yasa muka ce Abdullahi Fatasko, zo ka kara wannan cikin Jawahirul Ma'ani. Eh, shine da kasancewa nan ba za ka iya zuwa ba, wai sai ka mai da mu can. To can ma mun bi ka, mun baka amsa, saboda da'awar da muke da'awa ce ta sunna, ba irin taka sunna ta ƙarya ba. Lokacin da waɗancan da kake kawowa suka sauka daga shoulder, me kai akai? Ba abin da kai akai, in ma kayi ma ba mu gani ba. Amma yanzu da ka ji bugu, ka ɗauko su a matsayin misali, wai mai zuma tuni aka yi magana a kansa, mutumin ma da baƙin ma bai iya ja ba, an yi bayanin shi mai zuma ɗin don cewa mallam yakfuru, bayan kuma mallam yukaffirul mushrikina ne. Tuni aka ce jahili ne, an yi an gama a can, kai kama kara. Yaron nan da kake cewa ɗan Neja, tuni ni ne farkon ma fara haska shi, ni ne farkon wanda ya fara masa raddi. Tuni muka ce khawarijanci ke ɗauke da shi, tuni muka yi muka gama. Sannan ka ƙara kawo wani, wannan shi ma zan nuna ma shi, wani ɗan izalar Jos wanda ya kafirta Dr. Jalo Jalingo, shi ma ne masa raddi. Da haka duk waɗannan da ka kawo ba su ne topic ɗin da nake tuhumar ka ba, kuma su ɗin na ba da amsa a kansu, na gama na wuce, saboda da'awar da ake yi da'awa ce ta sunna, ba ta ƙarya ba irin taka. Duk wanda ya sauka daga sunnar, ya sauka shoulder, za a haska a ce ya sauka. Shi yasa na gama haskawa, kai yanzu ka kawo. Da haka koma kan topic, sai ka gaya mana wannan da aka ce Shehu Tijjani muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'i hatta ka annahu ainuhu, mai siffantuwa ne da dukkanin siffofin Allah da sunayen Allah, kamar shine Allah ɗin. Gaya mana kafirci ne ko musulunci, Abdullahi Fatasku? Idan ka ba da amsa, sannan to sai mu zo batun haɗin kan da kake cewa. Ka fara ba da amsa, wannan da ke cikin Jawahirul Ma'ani kafirci ne ko musulunci, Abdullahi Fatasko? Na tabbata sai su prof sun ce a kai ganganci da katanka Alkanawi. Wallahi sai sun gaya ma, sai sun baka shawara, sai ce ai kai ganganci ma da ka nuna kana jin sa, saboda sun yi mitin su ayi uwa ba a san shi ba, saboda shi din yana bugu, bugun da yake shiga cikin ɓargon mutum, bugu yake yi, dalili yake kawowa na taɓa a ga wautarka ko jahilcinka. Shi yasa sai su uwa ba su sani ba, tajahuli suke yi game da sha'anin Alkanawi. Su ai mitin suka yi, a yanzu ma sai sun tabbatar su ce ai kai ganganci da haka nuna ma kana sauraron Alkanawi, da haka nuna ma ka ji abin da ya faɗi. Wala za su gaya ma, muna nan da kai kuma. Da haka koma ka ba mu amsa, koma kan topic. Shehu Tijjani yana subbantuwa da dukkanin sufofin Allah, kamar ma shine ainihin hakikanin Allah ɗin. Kafirci ne wannan ko musulunci, Abdullahi Fatasko, wakilin salafiya? Sannan na ƙara komar da kai, na ƙara maimaita ma abin da na tambaye ka ka guje, sannan ka tafi kawo su mai zuma. Na ƙara maimaita ma, gashi cikin Firiya da Tafsir, mujalladi na 2, ga abin da Shehu Ibrahim yake cewa, wanda shine Prof Ibrahim Makari ya zo ya faɗi a gabanka a matsayinka na wakilin salafiya. Baka yi inkari ba, baka ƙaryata ba, baka faɗi mawkifinka ba, kai shiru. Kaga wannan ke nuna haƙiƙanin tafiyar da kuke shiryawa kenan, a faɗi ɓata kai shiru saboda ana neman a haɗa kai. Eh, aiwa Allah ƙarya kai shiru saboda kuna nema a haɗa kai. A zo aiwa Allah da manzon Allah ƙarya, kana gurin kai shiru, kuma ka ƙi ka faɗin mawkifinka ko da ka da gida. Shine abin da ai kake so wai a zo a tafi a kai.
A to mu ba munafukai ba ne. Gashi cikin Fi Riyadit Tafsir abin da prof ya faɗi a gabanka. Kai shiru, shine muka ce ka fito ka faɗi mauƙifinka jama'a su ji, wakilin salafiya. Gashi cikin shafi na 85, gashi ya kawo wannan ayar, yana yin tafsirin ta har ya zo ya ce walamma kana alwaladu sirra abihi, yayin da ɗa ya zamanto sirrin mahaifiyarsa, kana min haqqi Isa alayhi salatu wassalam an yakuna ruhaniyan la yazharu lahu jismun. Yace lakin bihaisu annahu nufikha ar-ruhu fi Maryam, ya ce wa Maryam iltazzat bi zalika an-nafkhi fa nazala minha maniyyun kasa'irin nisa'i. Sai ya ce min mani Maryam buniya jasadu Isa, laula zalika lakana ruhaniyan laysa lahu jasad. Gashi Shehu ya ce walamma kana alwaladu sirra abi, yayin da ɗa ya zamanto sirrin mahaifinsa, ya ce kana min haqqi Isa alayhi salatu wassalam, sai ya kasance daga haƙƙin Annabi Isa an ya kuna, ya kasance ruhaniyan, ya kasance ruhaniyan, la yazharu lahu jismun, wanda jiki baya bayyana gare shi. Ai saboda nan yana yi ma ishara cewa ai ruhin na Annabi Muhammadu ne, tunda kuma Annabi Muhammadu babansa ne, shi Annabi Isa sirrin babansa ne, sirrin Annabi ne, to yana daga haƙƙinsa ya kasance ruhaniyan la yazharu lahu jismun, wanda jiki baya bayyana gare shi. Sai ya ce lakin, sai dai bi haisu, ta ɓangaren cewa annahu nufikha ruhu fi Maryam, ta ɓangaren cewa an busa ruhi ne cikin Maryam. Yace wa Maryam, ita kuma Maryam da aka busa mata wannan ruhi na Annabi Muhammadu, sai Shehu ya ce iltazzat, sai ta ji daɗi, bizalika nafhi, da wannan busa da aka yi mata sai ta ji daɗi. Shehu ya ce fa nazala min maniyun, sai manihi ya sauko daga gare ta, ta yi inzali kenan, kasa irin nasa, kamar yadda sauran mata suke in an sadu da su sun ji daɗi sai su zubo da maniyi, to ita ma haka aka busa mata wannan ruhin na Annabi Muhammadu sai ta ji daɗi, in ji Shehu. Abin da aka faɗi a gabanka kenan, Abdullahi Fatasko, wakilin salafiya. Sai ya ce min maniyi Maryam, daga maniyin Maryam ne buniya jasadu Isa, aka gina jikin Annabi Isa. Laula zalika, ba daban haka ba, an haɗa ruhin Annabi Muhammadu da maniyin Maryam, wa iyazi billahi, tir da wannan ƙazamar kalmar daga bakin Shehu Ibrahim. Laula zalika, ba daban haka ba, lakana ruhaniyan, to da Annabi Isa ruhaniyan zai zamanto, da ba a haɗa da maniyin Maryam ba. Laisa lahu jasad, wanda sai ya zamanto ba shi da jiki, in ji wa? In ji Shehu Ibrahim. Wannan aka faɗi a gabanka, Abdullahi Fatasko. Muka ce a matsayinka na wakilin salafiya, wannan musulunci ne ko kafirci? Wannan ƙarya ne wa Allah ko ba ƙarya ba ne wa Allah? Wannan ƙarya ne wa Annabi Muhammadu ko ba ƙarya ne wa Annabi Muhammadu ba? Wannan ƙarya ne wa addinin musulunci ko ba ƙarya ne wa addinin musulunci ba? Shin wannan ya dace da da'awar salafiya, kai wakilin salafiya cikin tafiyar haɗa baki? A gabanka aka tabbatar da wannan ƙazamar kalmar, amma kai a matsayinka na wakilin salafiya kai shiru. Nema tambaya da ka tabbatar ba za ka iya zuwa gurin tambayar ba, a maimakon kai yanda suke yi, ka yi uwa ma baka ji abin da Alkanawi yake ba, ka nuna ma kai baka san Alkanawi ba, wanda haka suka yi ittifaki. A maimakon kai haka, to da yake ka ji bugu, bugun ya buge ka, sai ka fito. Wai a maimakon da ka fito kuma kafin kai magana kamata yayi ka bibiyi Alkanawi, sai baka bibiye ni ba. Wai sai ka koma kuma wai kana tambaya ta wai abin da su yaron nan na Abuja Suleja yayi na Hamadahu kenan, wai a kansu wai kuke wai magana. Ai mu tuni ma lokacin kana can tafiyar haɗin baki mu muka haska shi, muka yi magana a kansa. Wai wannan wanda ya kafirta Sheikh Kabiru Gombe, tuni ai muka haska shi, ai tuni mu mun gama nan, saboda da'awar da muke ba ta munafunci bace.
Da'awa ce ta salafiya. To kaga shi yasa 'yan garinku suke zarginka da munafunci, suke zarginka da kawai waɗanda ka tsana su ne waɗanda suke danganta kansu zuwa ga sunna. Ba ruwanka da 'yan ɗariƙu, ba ruwanka da 'yan bida'a, ba ruwanka da mushrikai. Shi yasa suke zarginka, ai suke tuhumarka. Eh, nan ma waɗannan da ka matsi ne, eh, da ka ji bugu, ka ji tambayoyin da nema ko, to kuma ka ba da amsar su. Sai kai uwa baka ji ba, wai ni za ka yi waye, wai sai ka kaɗa ni can. Ɗalibin usulul fiqh ne fa ni, wala na fi ƙarfin ka renan wayo. Wala ko Prof Ibrahim Makara na fi ƙarfin ya rena min wayo, wala ballanta na kai. Kuma ka tambayi Prof ɗin, ya san kowaye Alkanawi, wallahi. Ka tambaye shi, wallahi ya san kowaye Alkanawi, wallahi. Shi yasa su ɗin da yake sun fi ka wayo ma, nunawa suke uwa ba sa ji na, nuna suke ma uwa ma ba su san ni ba. Kai, mitin aka yi ma, aka ce duk abin da Alkanawi zai faɗi kawai a nuna ma ba a ji ba. Mitin aka yi aka zauna, tsaya in nuna ma. Mitin aka yi aka zauna aka tsara a ɗariƙance cewa yaron nan Alkanawi fa khatir ne, yana da hatsari, in muka biye masa to sai asirinmu ya tona a duniya. In muka biye masa lalle lalle ba za mu ji da daɗi ba. Da haka kawai mu yi uwa ma ba mu san ma yana yi ba. Mitin aka yi. Shine shi wawa Abul Fatai kenan. Shi da aka yi mitin aka nuna a'a kawai a ce ko a nuna uwa ba a jin Alkanawi ma. Wannan mitin aka yi. To ka san duk abu in ka haɗa da wawa, ai kamar tafiyar Prof Ibrahim ne Makari da ya haɗa da wawaye, sai gashi sun fito suna faɗin manufar tafiyar. Shine tun lokacin da aka kafa Izala ake ta cutar da shehunai, manufar tafiyar kenan. Amma nan sai suka bullo mana a haɗin kan musulmi. Kaga wannan munafunci ne, munafunci ne wannan ai. Ta zahiri sai suka bullo mana a haɗa kan musulmai, amma saboda munafunci kuma sai suka tattauna, suka tsara a ƙasa cewa fa wannan tafiyar mu manufan mu hana zagin Shehu Tijjani. To da yake da wawaye ya tafi, sai wawayen suka fito suna faɗi cewa su wannan manufar fa ba a ko ina suke faɗin ta ba. Kaga ai shine wannan ainihin munafunci ai. Haka kuma sai suka yaudari al'umma haɗin kan musulmai, amma kuma a manufar gashi sun faɗi manufar tafiyan ma shine hana zagin Shehu Tijjani. To waye zagin Shehu Tijjani? Kuma meye ma zagin da aka yi masa? Me ma zagin ma da aka yi masa? To shi yasa ai nace yanzu sai sun baka shawara. Na tabbatar kuma yanzu za su ce kakka tanka. Da wuya, wala muna nan da ku, da wuya ya tanka, da wuya ya tanka. Kaga dai ƙarya ne ya ce dai baya ji, ƙarya ne ya ce baya bibiya, ƙarya ne ya ce baya ji, ƙarya ne ya ce baya bibiya. Eh, ya riga ya haska kansa. To yanzu za su yi ta kiransa ta ƙasa, wace ka tanka shi? Ai Alkanawun nan saboda hatsarinsa. Duk suna faɗi yana dawowa kunne na. Duk abin da suke faɗi, dan ma yanzu ma na rabu da babarsu ne, amma duk abin da suke faɗi yana dawowa kunne na, yana dawowa kunne na, duk abin da suke tattaunawa. To shi wannan wawa, a maimakon da aka ce ayi uwa ba a jin Alkanawi, in ya tambaya ma ayi uwa ba a ji ba, in ya ɗauko littafi ya karanta ayi uwa ba a ji ba. To da yake duk tafiya in dai ka haɗa kai da wawa, to sai ya tona ma asiri. Shi kuma wawa da ya zo kawai sai ya ce tsaya, ya fito ya ce ma shi bai san Alkanawi ba. To kai ma na tabbata za su ja kunnanka, amma dai sai ka ba mu amsa. Tsaya in nuna ma.
Shawara zan ba ma dole malam ya hankura, ko wani malamin da ke kira shi sunan shi Alkanawi.
Alkanawi.
Malam ne ya kira malam na problem ne kira malam, dole malam ya kashe kanka shi. Magana kawai nake so in gaya malam kenan.
Na'am.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Malam, idan Alkanawi ya kira in kana program, wo don Allah shawarar shi ne kaka doke kaka da ka amsa kira Alkanawi na Najeriya da
Okay, a Najeriya yake?
Alkanawi yana bata program.
A Najeriya yake?
Eh, shi yana Ghana ne, yana kuma sauraron ka. Ko yana sauraron program ka.
Ne ya zan yin san shi tunda ba masu kira suna da yawa irin wannan yan kira dole ba za ka ce ba za ka ɗauki kwa ba tunda kai baka san shi ba, kuma in ya ɗauka ba wani.
Ka san Alkanawi yana cikin 'yan salafiyyar nan ne na Najeriya, shi ya malamin Alkanawi na.
To kuma ka ce a Ghana yake.
A shi wanda ya kiran ga a Ghana yake. Wai yana baka shawara ne idan kana program in Alkanawi ya kira ka bar tanka Alkanawi. Shi Alkanawi na Najeriya da yake program na Wahabiya.
Wallahi ka san da yake yawanci waɗanda suke a wahabiyancin ba gane, ka san idan kana program ba ka san wanda zai kira ba. Kuma tun da kai ba sanin mutum kai ba, ballantana in ya kira ka san shi ne wani. To shi ne, amma da haka insha Allah wannan shi dama mu mukan yi akwai program ɗin da muke so wannan kamar
Yaron Alkanawi da shi aka fara zancen tun da shi albarkacin na san shi da an samai kaga waɗannan yara 'yan izala guda biyu, ɗaya daga cikin su dai Allah ya sharrafa shi da cewa mun san shi, Allah ya girmama shi ta hanyar mun san shi saboda ya yi zama da ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, Malam Junaidu, sun zauna tare da shi. To a lokacin albarkacin Malam Junaidu ya sa an ɗan san fiskansa, wani yaro mai suna Alkanawi da sauransu haka. To amma shi ɗaya yaron da ake magana kansa mai suna Hamisu ne ko wane ne, ban riƙe, ban san shi ba, ban san ya fiskarsa take ba, ban san ya kalarsa yake ba, ban san ya mustawansa addini yake ba, ba ni da alaka da shi. Amma tun da shi ma ya gwada yana da kwanji zai iya tattauna da mu labas, har yana cewa kamar shi Alkanawi yana magana kamar ko shi Alkanawin ne ko ɗaya daga cikinsu, wai ya yi karatu a jami'ar Faisal da take
Ba biɗa ba ne. Ka fahimta? Ta yadda kuma Alkanawi in yana so ya fahimci magana Shehu Ibrahim, yanzu maulidi a gurin Alkanawi me ne? Biɗa ko ba biɗa bata ce? To in duk biɗa bata ne a gurin malaman ka Alkanawi da gurin ka, to tambayar da muke
In dai ma Alkanawi ya shigo, kowa da kai ga wannan no. Gwamna sauke shi kawai. Na rasa menene me ke ciki ne. Menene inda Alkanawi ya zo, inda Alkanawi ya zo, kowa da ga a gwamna sauke shi, a sauke shi. Wannan muke ciki da ni na kasa ganewa menene. Kowa zai zo tambaya, amma inda Alkanawi zai zo, a kowa ya sauke shi kawai. Ban gane ko wallahi ba ma na bas kaɗai ba. Wallahi ba shi kaɗai ba. Jama'a ka ku ga laifin ma na bas kaɗai. A wallahi ba.
To shi yasa wato ka koma ka bani amsa ta guda biyu ce, ba zan ƙara ma ba. Shi yasa wannan kuma abin da ka kawo tuni ai na gama ba da amsa cewa ai mai zuma akan abin da yayi, akan abin da wancan yayi, duk na ba da amsa tuni, dan na ba da amsar su. To da haka wannan ba zan koma ina ɓata lokaci akai ba, ka je ka bibiya, za kuma ka ji amsoshin da na bayar. Kuma wannan ba da awar sunna ba ce, tambaya ce guda biyu kuma ka riga ka haska kanka. Na tabbata yanzu za su yi ta yi ma waya su ce ai ba a tankawa. Yadda dai ka ji wannan ya faɗi shi bai ma san ni ba, haka aka shirya aka yi mitin kada a nuna an ji abin da na yi. To kai kuma ka riga ka nuna ka ji, eh, saƙona ya ishe ka. To ina ƙara maimaita ma tambayar da na ma: muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka annahu ainuhu, cewa Shehu Tijjani yana siffantuwa da dukkanin sunayen Allah da siffofin Allah kamar ma shine Allah ɗin, wannan musulunci ne ko kafirci? Yi mana bayani. Abdullahi Fatasko, wakilin Salafiya, yi mana bayani. Sannan tambaya ta biyu shine abin da Prof Ibrahim Makari ya tabbatar a gabanka cewa Annabi Muhammadu shine mahaifin Annabi Isa. Maganar Shehu Ibrahim ta yanda aka sa mata maniyi ita Maryam ta ji daɗi har ta zubar da wannan, aka sa mata ruhi kai ta ji daɗi ta fitar da maniyi kamar yadda ake saduwa da sauran mata, ita ma haka aka yi mata. Duk wannan abin da Shehu Ibrahim ya faɗi, Prof Ibrahim Makari ya tabbatar da su. Fito ka ba mu amsa, a gabanka aka yi, wakilin Salafiya Abdullahi Fatasko. Abubuwa ne guda biyu muka tambaye ka, ka tafi ko ina. Da ma a ce ma kayi dabara kamar yadda suke, ka nuna ma baka ma ji ba. To amma yadda ka fito, in ka duba yanda yake ta da wannan ɗin atifa, in ka duba yanda yake tayar da atifa ɗinsa, In ka duba, wato bugu ya ji, bugu ya ji. Shi yasa zaka ga yana magana jijiyoyin wuya suna tashi, bugu ya ji. To da ka tabbata can bakin rijiya ne, ba wajen wasan makaho ba ne, shine wai zaka koma ka ɗebo wayannan. To mun baka amsa tuntuna a baya, yanzu kuma mun ƙara maimaita ma tambayar. Abin da Prof ya faɗi a gaban ka, me mawkifin ka? Sai mun ji, dan mu san cewa kai ka taran Prof ne kai. Shine muna so mu ji mawkifinka, abin da aka faɗi a gabanka, Annabi Isa ɗan Annabi Muhammadu ne. Muna so mu ji mawkifinka, shi yasa ma babu annabi a tsakaninsu. Muna so mu ji Allah ne ya faɗi haka. Ban Na'am, shine dai amsar da zaka yi mana kenan. Shi yasa wannan shine da ka koma ka ba mu amsa, muna so mu ji mawkifinka. Shine abin da muka ce ma. Duk wannan karatuttukan da duk kake bayani don mun yi tuni a lokacin kana yawon haɗa baki don muka yi bayani. Yaron nan na Neja, ai mun jima ma wannan, ai ya kusa shekara ma, ya kusa shekara da haska shi ma. Kai ɗin ba da awa salafiya ai kake ba ne. Ina jin kai da wuya, amma ka taɓa yin ma magana akai, da wuya da wahala. Mu da muka yi zama na musamman ma, shi yasa ba wannan muke tambayar ka ba, wannan abin da aka faɗi a gaban ka muke so mu ji. Musulunci ne ko ba musulunci ba ne? Annabi Isa shine ɗan Annabi Muhammadu. Ruhin Annabi Muhammadu aka ɗauka, aka haɗa, aka busa cikin Maryam, sai ta yi inzali, ta fitar da maniyi kamar yadda sauran mata suke in an sadu da su suke inzali sun ji daɗi. Shine zaka tabbatar ka gaya mana wannan a musulunci a gabanka aka faɗi. Shine tambayar ni da ni nema. Ni shine abin da na tambaye ka, ka fito ka faɗi. Kuma ka riga ka nuna ka ji, ka riga ka nuna kana ji, dole mu ji mawkifinka, babu inda za mu je. Da ma ka yi irin yadda 'yan ɗariƙun suke, a nuna ai ba a ji abin da Alkanawi ya faɗi ba, to da ka rufa kanka asiri. A nuna ai ba a sauraron Alkanawi, to da ka rufa kanka asiri. Na tabbata za su yi taima waya kakka tanka, kuma sai ka tanka, sai ka gaya mana mawkifinka akan abin da Prof Ibrahim Makari ya tabbatar a gabanka kai shiru. In baka faɗi ba, to kai ba ɗan salafiya ba ne, ƙarya kake. In baka faɗi ba, kai ba ɗan salafiya ba ne, dan da a salafiya ba haka ai take ba. La sukuta li ma'radil kalami, lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun. As-sukutu fi ma yalzamu at-takallumu bi iqrarun wa bayanun. To kai ma duk haka kuke, jirgi ɗaya ne, duk ya ɗebo ku, ƙarya kake, kai ba ɗan salafiya ba ne in dai baka faɗi ba. Sai ka faɗi ne yawa sai mu ce eh, to wannan kai ba ɗan bid'a ba ne, sai mu ce a ɗan salafiya ne kai. Sai mu ce kai ba ɗan bid'a ba ne dan baka goyon bayan zantukan bid'a, baka yadda da su. Sai mu ce to kai aqidar ka ta salafiya ce. Sai mu ce to duk da haka ma ba a da'awar salafiya da haka, kaje ka haɗa kai da waɗanda suke da wannan miyagun abubuwan cikin littattafansu. Shehu Tijjani yana siffantuwa da dukkanin siffofin Allah da sunan Allah kamar ma shine ainihin Allah ɗin. Mu ce a to da'awar salafiya ba haka take ba. Amma in baka faɗi mauƙifinka akan abin da aka tabbatar a gabanka ba na Annabi Isa ɗan Annabi Muhammadu ne aka tabbatar, kana ji kai shiru, to duk tare kuke da su, ƙarya kake yi ka ce kai ɗan salafiya ne. Shine abin da nan muka tambaye ka. Da haka ka koma ka ba mu amsa, kuma ka ji kana ji kuma. In ma da ka yi yanda ma suke su yi uwa ma ba su ji ba, da ka riba kanka asiri. Amma ka riga ka nuna kana ji. Za mu sa number waya ko za ka iya ka bugu. Za mu sa number waya ko za ka iya ka bugu. Ga number waya nan. Shi yasa muna nan Muna nan wajen, ba za mu ɗara ko ina ba sai ka ba da amsa. Abdullahi Fatasko, ka fito ka ba da amsa. Eh, ba za mu ɗara ko ina ba, ba inda za mu. Eh, ni za ka yi wa wannan salanku na 'yan falsafa. Ɗalibin usulul fiqh ne ni. Na san yadda ake tattaunawa, na san qawadihul illa. Eh, na san qawadihul illa da kyau, na sani. Ba na barin ma'allin niza wai na tafi yawo ko kuma a kaɗa ni yawo. Ina nan wajen kyam nake. Sai ka ba da amsa za mu ci gaba. In za ka yi magana dubu sai na dama da wayannan tambayoyin guda biyu, kuma wallahi daga su ne ya kamata duk mai hankali ya fahimta shin kai ɗan salafiya ne ko a'a ƙarya ne kai ba ɗan salafiya ba ne. Daga wayannan tambayoyin biyu wallahi za a gane. Wayannan tambayoyin guda biyu da abin da Prof ya tabbatar a gabanka na cewa Annabi Isa ɗan Annabi Muhammadu ne, cewa ai ruhin Annabi Muhammadu aka busa wa Maryam sai ta ji daɗi sai ta fitar da mani kamar yadda sauran mata suke. Ya tabbatar da shi a gabanka. Dan haka Annabi Muhammadu mahaifin Annabi Isa ne, shi yasa ma babu annabi a tsakaninsu. Sai ka tabbatar mana da wannan a aƙidar musulunci, a aƙidar salafiyya. Me mauƙifinka, daidai ne ko ba daidai ba ne? A gabanka aka faɗi. Ta wayannan tambayoyin da nema guda biyu za a gane ɗan salafiya ne kai ko a'a. An kai shiru to ƙaryar salafiya kake. In dai kai shiru ƙaryar salafiya kake. Kuma wannan da'awar da kuke yi na a haɗa kan musulmai, to ya nuna ma'anarta a aikace shine kaji an wa Allah ƙarya kai gum, kaji an yi wa manzon Allah ƙarya a gaban ka kai gum, kaji an ƙirƙiro wani abu cikin musulunci a gaban ka kai gum. To ka nuna mana manufar da'awar da kuke kira zuwa ga a haɗa kai kenan. A gaban ka aka yi. In kai shiru kenan sai mu gane to ka gaya mana manufar da'awar a aikace shine ai wa Allah ƙarya kai shiru, kakkai magana, kakkai inkari. Eh, kakkai inkari, kakka ce ba haka ba, saboda ana so a haɗa baki. A gabanka aka faɗa haka. Ɗan salafiya kai haba da Allah, ɗan salafiya ne zai haka? Wallahi ba zai taɓa haka ba, sai dai ɗan salafiyar ƙarya. Shi yasa ka fito ka faɗi mawƙifinka. In ma baka fito ba mun ci riba. Eh, in ma baka fito ba ka nuna wa baka ji ba. Dan na tabbata wannan tankawan ma da kai sunan Alkanawi ya fito a bakinka, sai ka ciji yatsa, sai sun cizan ma yatsa su ma. Su Prof Ibrahim Makari sun ce ai ba a nuna an san shi ai, saboda kunya ake ji. Za su zo su gaya ma. Da haka ga nan ba nan nasa. Ga nan ba nan nasa ƴan uwa. Ga nan ba kira nan nasa. Ga nan ba kira nan nasa. Allah ya shirye ka. Ga nan ba kira nan nasa ƴan uwa. Ta nan ne kaga wannan haskawar da za mu yi ma, ta nan ne ma jama'a za su gane cewa kai ɗan salafiyar ƙarya ne. Ka fito ka faɗi mawƙifinka akan abin da Prof ya faɗi a gabanka. Kana zaune, kana zaune ya ce Annabi Isa ɗan Annabi Muhammadu ne. Kana zaune wakilin salafiya Abdullahi Fatasko. Eh, kuma ka ba da amsa Abdullahi Fatasko. Ba inda zaka. Mahallin niza zaka kaucewa ka kaɗa ni jeji. Tab. Allah to wallahi dariya ba kake bani. Allah baka san Alkanawi ba ne. To ga wannan yayi kira. Wallahi Abdullahi Fatasko, inda ka san Alkanawi ma ba za ma ka nuna kaji ba. Su ai su Prof Ibrahim Makarin ai sun san ni. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, akramakallah.
Na'am, barka dai, ya gida?
Malam, ya ƙoƙari, ya abubuwa?
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana ne daga Potiskum.
Eh?
Ɗaya daga cikin daga Potiskum.
Abdullahi ne?
A ba Abdullahi ba ne.
Okay, na zaci ko wanda nake magana a kansa. Na'am.
Amma daga Potiskum ne.
Ɗalibinsa ne kai to?
Eh, ni ba ɗalibinsa ba ne, amma muna tafiya tare da shi daga cikin abubuwan da'awa na sunna.
To shi
Man yadda ya faɗa, ya ce shi wakili ne na salafiya. Wannan ba gaskiya ba ne.
To a'a.
Ba gaskiya ba ne saboda
A'a, kana ji?
Aka makalla.
To, cewa shi wakilin salafiya ne zaka iya samu cikin karatunsa, amma kana ji, koza ne ya lissafo su a matsayin wakilan salafiya, ai ya ce idan suna cikin tafiyan ma mu koma gida mu bacci. Amma dai muna jin ka.
Wannan amma dai gaskiya mu a matsayin mu na masu da'awa na salafiya a Potiskum, ya wakilci kansa ne, ba mu ya wakilta ba a Potiskum da ma Yobe gaba ɗaya. Ba ma tare da shi a wannan tafiya, sannan wa ya wakilci kansa ne, sannan baya ƙarƙashin mu, ko ba mu wakilce shi ba, kuma ba da yawun mu ba, kuma ba ma tare da shi a wannan haɗaka da yake tafiya. Karin kansa ne wannan ya tafi, ba mu ba, ba tare da yawun mu ba. Wannan shine gaskiyan al'amari.
Amma ɗan uwa.
Na'am.
Amma kun yadda tabbas da gaske ne yanda yake faɗi? Ka san zai iya zamantowa shi ɗan salafiya ne, bai wakilci salafiya ba, zai iya zamantowa. Kamar in nace shi ɗan salafiya ne, ba shi da matsala na aƙida, ba shi da matsala cikin manhajin salafiya, amma dai wannan ne ya samu zalla, ko daman haka halayyarsa take, don mu ji da kyau.
Gaskiya halayyarsa ne wannan. Akwai abin da yara suke cewa trending. Kusan a abubuwansu shi ya fi son trending. Duk abin da zai ya fi son ya ji kowa ya ji shi ko kuma kowa ya gan shi. So amma mu a ƙa'idar duk mutumin da yake aƙida na salafiya, babu wannan a ciki, babu irin wannan tafiyar a ciki.
Wato idan na fahimce ka, wato zai iya ma ya raɓe su ba don samun duniya ba na kuɗi kawai, a'a, saboda a gan shi awam su yabe shi.
Yawwa, wannan shine. Ai muna tafiya tare da shi, muna tafiya tare da shi. Rana ɗaya yake wasu abubuwa wadda ba daidai ba ne, ya ce bai sa in an malaman da suke gaba da shi da malamansa ne, shi ya san su. In sun kira shi sun mar magana, sai ya ƙi yadda su karanta mar hujjoji kamar yadda kake karanta mar wannan a littafi, sai ya ce shi fahimtarsa kenan kuma ita yake kai daidai. A nuna mar ba daidai ba ne, sai kawai a ji shi a membarin Juma'a ya faɗa, ya ce ana hasada da shi, ana kaza, an ce mar kaza, ya ce shi ba a isa a gaya mar kaza ba. So daga ƙarshen ma sai ya ce kawai shi ya barranta da tafiyan kowa, shi ba ƙarƙashin kowa, baya cibiyar kowa, baya ƙungiyar kowa. Shikenan, daga nan kuwa sai muka ji shi a gwajin makari. Kaga wannan ya tafi karin kansa ne, ba waya wakiltan kowa.
Wato idan na fahimta, amma kana ji, a kwanaki na taɓa jin sa a mimbari yana ko an kore shi, na ji kuma kai ka ce uwa shi uwa ya ja baya ne ko ya fita daga cikin tafiyar, amma na ji yana cewa ai an kore shi.
Ba korarsa aka yi ba.
Okay.
Shi a inda yake, shi ana tafiya tare da shi, zai hau wa'azi, membarin wa'azi ko na Juma'a, ya faɗi abubuwan da kuskure ne a ciki, ya saba aƙidar sunna, sai malaman su jawo hankalinsa akan cewa abin da yake magana akan su ko yake da'awa akan su kuskure ne. Sai ya ce ba haka ba ne, shi wannan fahimtar sa kenan. Kuma duk duniyan malaman suna, kowaye ana iya gaya mar gaskiya, in ya san gaskiya ne ya bi. So shi babu wannan tafiyar.
Okay, ka san wani abu.
Aka yayi wani.
Na'am. A je ka, je ka, je ka, ina ji.
Shine sai aka ce mu, aka bashi cewan maganganu da ya kuɗuban Juma'a rana kaza akan wasu matsaloli wanda kuskure ne, ya janye su. Sai ce shi ba zai janye su ba, ya ce sai faɗa kawai, ya ce an kore shi. Ce ba ya an kore shi, kuma ba kore su aka yi ba. Daga nan kawai sai ya samu ƙofa, ya rinka faɗa abubuwan da ba daidai ba, ya rinka faɗa abin da ba shi ne ba. Kuma kawai sai muka ji shi na tarayya da wasu, a kowane mulhidi ɗan ɗariƙa ana cewa mutarwa ne. Kawai sai muka ji sai tare da su, kawai can ma sai muka ji shi kawai gashi yana tare da makari, yana neman haɗin kai. Ya ce shi wakili ne na salafiya, ko kuma wasu na cewa shi wakili na salafiya. Saboda haka mu dai a mutanen Potiskum muna son mu gaya wa duniya cewa shi ba wakilin mu ba ne.
Amma kana ji?
Ba wakili. Na'am.
Ka san da yake ni ko da a ce baya kan daidai, to dole zan masa adalci, saboda Allah ne ya umarce ni in masa adalci, ba wai a'a Wani ne ya umarce ni ba. Da Allah ko zaka gaya mana wa'insu unguwanni a Fatasko ko wa'insu 'yan garuruwa da suke kewaye da nan, saboda jama'a su ƙara gamsuwa kai ɗan Fataskon ne?
Eh, na farko shi unguwar da yake, unguwar da ma aka haife shi, Tsohuwar Kasuwa. Sannan gidansa yanzu haka yana rest house. Sannan akwai unguwar Kaji, akwai Tsohuwar Kasuwa, akwai Sabon Tasha, akwai Arikime, akwai Indiski, akwai Igwanda da sauransu, unguwanni da yawa. Wannan shine yake tabbatar ma ni kuma ɗan Potiskum ne cikakke.
Amma shi a wace unguwa aka haife shi?
A Tsohuwar Kasuwa.
A Tsohuwar Kasuwa, na'am.
Yawwa, gidansa kuma yanzu haka gidansa kuma yana rest house. Yana da gida biyu. Ɗaya yana filin jirgi, ɗaya yana rest house. Wannan na son tabbatar maka ji kenan cewa ni ɗan Potiskum ne cikakke, shi ma kuma zai ji.
Gaskiya ne, to tabbas na yadda, na gamsu, saboda ai kaga dan mai adalci. Wato idan na fahimce ka, amma kana ji, bayan shi ɗin ya ware. Eh, kaga wannan a ma'ana mu'tazili ne, a ma'ana mu'tazili ne kenan a ma'ana. Bayan shi ya ware ɗin, kana ji, shin akwai waɗansu malama na salafiya da suke tare da shi suke, ka san a yanzu a misali zaka ga idan za a yi da'awa, zaka ga akwai malama waɗanda dai dole a ce wani babban malami ne a salafiya kana tare da shi, duk dai yanda dai kaso, ko da baka ƙungiya, dole dai akwai malaman da suke da alaka da kai ko da baka ƙungiya. Shi ɗin akwai waɗansu malama da aka yi musu su tamfi aka gamsu cewa ahli sunna ne da yake tare da su a yanzu, ko babu?
Gaskiya magana adalci shine babu, domin shi ya yi tunanin lokacin da ya ware daga wannan cibiyar, yana tsammanin wasu malamai suke ƙarƙashin shi za su bi shi. Sai ga babu wanda ya rawan kafa. Ɗalibai da yake tsammanin waɗanda suke mar hidima ma a masallacin shi da kuma santa, sai ga sun dawo sun baro shi, ba su je ba. Sannan majalis ɗin da yake karantarwa ma gaba ɗaya ko waɗanda mun hira da su suka ce su abubuwan da yake yi sun haƙura, sun daina ma zuwa majalis ɗin. Ba wani malami guda ɗaya wadda gashi nan an buga masa tamfin malami ne na gaske yake tare da shi, gaskiya babu wannan. Ɗalibai awam ma da ba sa karatu in suka ji wa'azin.
To ya samu matsalar network. Daidai nan ma mun gamsu, wallahi mun gamsu.
Shine gaskiya.
To daidai nan mun gamsu. Allah ya saka ma da alkhairi, kuma Allah ya ci gaba da tsare aƙidu. Kana ji? Allah ya ci gaba da tsare aƙida ta sunna a Fatasko. Allah subhanahu wa ta'ala, wannan wanda ya jarrabe ku da shi, ku mutanen Fatasko, in mai shiryuwa ne shi, Allah ya shirye shi, Abdullahi Fatasko kenan. In kuma ba mai shiryuwa ba ne, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da sauran ahli sunna su fahimci in suka bi wannan zai kai su ya baro su, zai raba su da Annabi Muhammadu, zai kai su wajen 'yan ɗariƙu, gurin shehunai kenan.
Gaskiya ne.
To Allah ya saka
Kuma muna ƙara ƙarfafa muku gwiwa ku ci gaba da irin wannan abubuwan don kawar mutane shubuha.
Gaskiya ne.
Gaskiya muna jin daɗi, Allah kai ya saka ma da alkhairi.
A dole ne wannan, dole ne, dole ne. Allah ya saka da alkhairi. Amin, amin.
Barakallah.
Amin, amin. Eh, dole ne wannan, ai aikin mu kenan. Assalamu alaikum.
Barka na mamari ya sa yayi dariya.
Ali kiran ka ne fa yake shiga shine fito nan.
Ran ɗauka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Malam, suna na Ali Adamu Ibrahim daga Potiskum, jihar Yobe.
To masha Allah, Malam Ali. Na muna jin ka.
Abun ya ƙoƙari ya al'amura. Malam, ni abin da na fahimta dangane da wannan abun ba.
Wani abu kenan?
Wannan topic da ake tattaunawa na wannan shi.
Na'am. Na'am, muna jin ka. Wa alaikum assalam, muna jin ka fa.
Yawa malam, kawai ni ina wannan abin da wannan malam Abdullahi Adam abin da na wannan shi kawai fa babban matsala wallahi neman shura ne, ni a irin fahimtar da nake.
Wanke wanke.
Wai amma da Allah tsaya, kai din ahli sunna ne, kai haƙuri.
Ni ahlu sunna ne malam.
Kuma daga wani gari?
Ina garin Potiskum.
Amma da Allah, kamar wani unguwanni ne ka sani a nan a Fatasko? Saboda muna so ne, saboda kada a ce ba 'yan Fatasko ba ne.
Saboda mu yi masa adalci duk da
Ni dan Dambuwa ne malam, daidai wajen dabar mai cafa. Na san Abdullah, majalisin sai na tsohuwar kasuwa, har gidansu na sani, na san majalisin karatunsa, na san wannan shi. Hasali ma ni na ɗaya daga cikin wanda suke halartar tafsirinsa a Ramadan da wasu lokuta.
Okay, kafin ka gane shi kenan, ko har yanzu kana halatta?
A'a, yanzu bana halatta malam, gaskiya, magana gaskiya.
Okay, a yanzu ka gama gane shi kenan. A to alhamdulillah.
Saboda gaskiya kawai da ina muna tafiya tare da shi, saboda tuntuni lokacin da aka samu wani matsala, lokacin ana tafiyar Ali bin Abi Talib, shi ma yana daraktan makarantar Ali bin Abi Talib. To da aka samu wasu matsaloli a tafiyar da suke yi, to wasu daga cikin malaman suka gane cewa akan tafiyar ba zai yiwu ba, daga ƙarshe dai suka rabu da shi, ya zo ya tafi. To kawai shi abin da yake bari a wancan lokaci ma ya yi kirarin kawai ni abin da wani shi yake cewa shi gani yake kamar in har ya bar wannan tafiyar Aliyu, kawai gani yake kamar in babu shi ma tafiyar ba za ta yi ba. Cikin ikon Allah kuma sai gashi bayan ya tafi ma, sai cikin ikon Allah kuma abin wasu matsaloli nashi na rayuwa da abin da ya shafi addini yake fitowa fili, ake gane me yake zuciyarsa.
Gaskiya ne. Kaga kana ji, ka gani ai ban zauna da shi a can Ali bin Abi Talib din ba. Sunan wajen kenan ko kan ne kuskure?
Haka ne, Ali bin Abi Talib Islamic Organization.
Okay, amma ka gani yanzu kawai matsalolin da suka bayyana gare ni a social media, ai da su na kalla har na zo ine masa raddi. Ai ni ba ni da alaka da ku, ni ban ma san wajen ku ba.
Na'am.
To wannan ke nuna cewa gaskiya rabuwa da kuka yi da shi ba matsalar ku ba ne, matsalar sa ne. Kaga duniya tana ganin haka.
Wallahi malam, to in ba haka ba, ta yaya za a yi mutum, duk mutumin da yake tafiyar ahlus sunna malam, ta yaya za a yi a irin fahimtar da mutum yayi wa sunna a ce zaka nemi ka ce wai da ɗan shi'a da ɗan ɗariƙa da ɗan ƙalaƙato ma da ahlus sunna wanda yake da ƴan
A eh, au ya ce au yayi magana akan ƴan ƙalaƙato, ka san saboda mi masa adalci, ya ce ba komai ne cikin tafiyar su ba sai zindiƙanci. Eh, tabbas yayi magana akan su.
To amma a cikin irin tafiyoyin da yake dai akan cewa a zo a tafi, to shin tafiyar da za a yi ya kamata.
Amma da Allah kana ji, amma da Allah saboda dan mu sani, da Allah can a can a garin Fatasko ka san ahlus sunna, ka san basalafe, ka san dan izala, abin da yake mahimmantawa fannin tauhidi da yaƙa shirka. Yawa, saboda shine musuluncin, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an, haqqullahi 'alal ibadi an ya'budu wa la yushriku bihi shay'an. Kaga akwai ayoyi da yawa, hunafa lillahi ghayra mushrikina bihi, haka akwai ayoyi da yawa. To ka san shi ahlus sunna duk wata da'awa da yake mahimmantawa ya fi mahimmanta tauhidi da kuma yaƙa shirka. Da Allah shi ɗin a nan Fatasko an san shi ya shahara a wannan fannin ne, ko kawai a'a shi baya da'awar tauhidi da yaƙa shirka?
Malam, alhamdulillah, gaskiya kafin wannan matsalar ta faru, wallahi malam, kuma maganar da zan faɗa magana na adalci ɗaya ne, shine maka shi Malam Abdallah, Allah ya yi mai wani Wanda Allah ya ɗau.
A'a, kana ji?
Na'am.
Babu matsala, ba wannan muka tambaye ka ba. Kana ji, shin yana wannan da'awar? Naji ka fara cewa kafin ya fara, yawa sai yawa
Na'am, a yanzu kenan.
Wato da kenan yana yi, da yana wannan da'awar ta tauhidi da yaƙa shirka.
Gaskiya da Kafin yanzu matsala, ai yanzu matsala yanzu malam zaka kasa ma gane ina dosa ne, shin ya koma ɓangaren yan ɗariku ne ko kuma har yanzu yana cikin tafiyar ahlus sunna ne? Saboda yau yayi nan, gobe yayi nan, sai ka kasa gane tuku shi din yanzu a ina ma yake.
Okay, amma da dai
Amma na'am, ina jin ka.
Amma da yana da'awar tauhidi da yaƙa shirka a da.
Maganar gaskiya yana yi sosai malam.
Kai, amma kai masa adalci.
Saboda maganar adalci.
A'a, shikenan ma. Eh, ai ka gama, za mu ba wani dama. Allah ya saka ma da alkhairi. To kaga tun daga nan ma za ku fahimci cewa wannan bai kamata ya zamanto wakilin salafiya ba. Ai ita da'awar tauhidi general subject ce, ko da a makaranta ne general subject ne ai. Eh, duk wani wannan dole ne, kuma ba a yin da'awar tauhidi a da sa'annan a yanzu a daina. Kullun cikin da'awar tauhidi ake, kuma sai ƙarshen rayuwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana kwance Rashin lafiyar da ya koma zuwa ga Allah bai daina da'awar tauhidi ba. Annabi Muhammad yana cikin jin zafi na mutuwa, amma bai daina cewa la'ana Allahu al-yahuda ba wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Wannan ai da'awar tauhidi ce. Da'awar tauhidi ce. Shi yasa tun daga nan za ku fahimci cewa to wannan a yanzu ba salafiya yake wakilta ba. Saboda yanzu ya sauka daga kan manhajin. Nan wani abu kuma yake bi yanzu. Allah ya ganar da shi. Amma dai wannan ba wakilin salafiya ba ne. Gashi ƴan garin su suna magana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Sani Rabi Alkanawi.
Na'am, dan uwa, da wa muke magana?
Eh, kana magana da Muhammad Sani daga nan Gwarinpa Abuja.
To, Malam Muhammad Sani, muna jin ka.
Eh, ni na fi yana maka fatan alkhairi, ina yawan bibiyar karatu ka, Malam Alkanawi, ta sanadiyar ka Allah ka ɗaya ya san waɗanda suka dawo suka gane gaskiya wallahi a nan inda muka tsaya inda muke.
Allahu akbar. To Allah ya ban ladan haka. Allah ya bani ladan haka. Eh, ku taya na addu'a.
Malam Alkanawi, na ce shi yanzu wannan bawan Allah, duk da dai gaskiya ban saurara ba, amma duk wanda kake a baya ina saurara. Na biya fito yana ba da amsa a cikin wani waje wanda duk daman duk abubuwan da kake dama yana ji a ke, amma ya kasa hawa inda kake tambayoyi, duk tambayoyin da kai ma ya ƙi zuwa wurin, ya tafi wani waje kuma yana ta abubuwa.
Wallahi ni ma haka ai nace, ai kana ji, ai yan ɗariƙa in za su bi shi ta ƙasa su ringa ai yayi ganganci. Saboda ka san su sun yi mitin ne, suka ce ayi uwa ba a san Alkanawi ba, ayi uwa ba a jin Alkanawi. Shi yasa zaka ga shi Abul Fate da yake akwai wawanci tattare da shi, ai shi cayi bai ma san ni ba kwata kwata. To shi ma wannan din kana ji yanzu da ya fito ya tanka, za a yi ta masa waya a ce ai kayi ganganci. Su ƴan ɗariƙar da yake tare da su ai sun san ni, za su ce ganganci kai. Kuma kaga inda ya nuna ma bai ji ba, to da a iya cewa tambayoyin da ne masa sun sha, na cewa meye mauƙifinsa na abin da Prof. Ibrahim Makari ya faɗi a gabansa, ya tabbatar da cewa Annabi Isa ɗan Annabi Muhammadu ne. Me mauƙifinsa na abin da na haska masa cikin Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani yana siffantuwa da dukkanin sunayen Allah da siffofin Allah, kamar ma shine ainihin Allah ɗin. Kaga duk ya ji kenan. To Allah ya sa ya koma ya ba mu amsa.
Amin, amma dai gaskiya da kamar ya saboda akwai son zuciya tattare da shi gaskiya.
Kuma gaskiya ne, kuma akwai alamar son zuciya, gaskiya ne. Tunda dai ya ji, gaskiya ne, kuma bai kamata ya ƙi yin bayani ba, gaskiya akwai alamar son zuciya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Sheikh. Sheikh, ai kana jin wani a gefe a kusa da kai. Kana jin wani a gefe a kusa da kai. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Malam Alkanawi.
Yawwa, kana jin wani a kusa da kai, ko dai ka rage ko kuma ka kashe.
Okay, akwai na kusa da ni. Kana ji na?
Yawwa, muna jin ka.
Yawa, alhamdulillah. Wato ni wannan malamin da kake magana.
Eh.
Hello?
Na'am, ana jin ka.
Hello, kana? Yawa, ni na daɗe da fahimtar shi gaskiya wannan malamin.
Ka jima da fahimtar.
Saboda ni na yi shekara ina kallon maganganun shi.
Na'am.
Duk wata magana da wani malamin sunna zai yi, sai ka ga yayi ƙoƙarin warware magana da shubuhohi. Na sha bin shi ina jin wannan abu. Na yi mamakin da tun lokacin ma ban taɓa ganin ka haska shi ba sai daga baya-bayan nan. Wallahi.
Allah sarki.
Saboda za ka ga a can baya an fi shekara yan bidiya suna ɗauko kilif ɗin shi suna ɗan yaɗawa haka. Na lura da wannan. Har na ce wannan malami wani malami ne kuma da sunan suna yake wannan maganganu. Abin da na ƙara noticing game da shi, duk wata magana ta Makari sai in ga yana supporting ɗinta. Ina shubuhohin da Makari ya ta haɗi tun baya.
Yaron sa ne, yaron sa.
Indirectly sai ka ga yana goyon bayan shi, yana faɗin wa'ansu abubuwa wanda zai yi ƙoƙarin kare maganganun. Tun lokacin nake bin shi wannan mutumin. To na yi mamaki da tun lokacin baka yi noticing ɗin shi ba, sai ma daga bayan nan sannan na gani, na ce iko Allah.
Eh, gaskiya bana bibiyarsa ne, inda ina bibiyarsa shine kuma ka san
Kuma da sunan malamin sunna, wallahi tun lokacin na ce wannan wani irin malami ne haka.
Yanda
Na ce to Allah ya kyauta, Allah ya fahimtar da mutane su gane shi.
Yanda ai ka faɗi, wato inda kaga yan bid'a suna yaɗa clip ɗinka suna goyon bayan ka, to barna kake wa sunnar. Ai kamar yanda Malam Ja'far yake faɗi kenan. Eh, kamar yanda Malam Ja'far yake faɗi kenan. Cewa idan kaga sun yage baki a kanka, to kai ɗin dodon bid'a kenan. Eh, ai ya ce amma idan kaga suna wannan, suna yabanka, suna wannan, ya ce shirme kake yi. Haka Malam Ja'far ya faɗi ai. Eh, tsaya mu ɗau mutum ɗaya sai mu tashi. Abdullahi Fatasko, koma ka ba mu amsa abin da Prof Ibrahim Makari ya faɗi a gabanka, matsayinka na wakilin salafiya a cikin wannan tafiyar. Fito ka ga al'umma, shin Annabi Muhammadu mahaifin Annabi Isa ne ko ƙarya ne? Assalamu alaikum. Na'am, barka dai. Alhamdulillah, Malam Abbas.
Ya malam, ya ce Allah ya saka muku da alkhairi.
Kuma Allah ya saka muku.
Wannan bawan Allah shi kuma Allah ya shirye shi, mai shiryuwa ne.
To amin.
Eh, musamman da na ji cewa da ya taba karantar da tauhidi. Wato malam, abin da ke bani tsoro matuƙa gaya shine, shin mutane ban san me musulunci ba ne da kuma abin da ba musulunci ba? Da za su zauna kan kujera su ce su malamai ne, za su shiryar da wasu, za su daga karantar da wasu. Ashe da an ban san me bambancin musulunci da abin da ba musulunci ba. Mutumin nan kwanakin baya yana daga jijiyar waya kan yan Kala Kato. Malam, in akwai matsala yan Kala Kato har guda ɗaya ne wanda kowa ya sani suna inkarin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Amma wannan abin da wannan aƙida ta Tijjaniya take kai, ai anwa ne, ba nau'i ɗaya ba, anwa na kafirce kafirce. Salatul Fati ta fi ta da da saukan Qur'ani sau 6,000. Wannan itikadin sa kafirci ne malam. Cewa komai Allah ne, itikadin wannan kafirci. Cewa duk wanda ya bauta wa gunki Allah ya bautawa, wannan itikadin sa kafirci. In za ka kira, in za ka faɗi ko wasiba ya same ka, ka kira wali ba Allah ba, itikadin wannan kafirci ne. Ka je kabari kana roƙon a rage man fetur, a rage wa shinkafa ya tashi, waye ya tashi, itikadin wannan kafirci ne, kuma duk a cikin addinin Tijjani ake samu. Wannan ba Allah bai ga wayan na baban ba ne yake gagara kausa harcensa akan wannan, har ke kausa harcensa akan kalkatu. Shin bai san me bambancin musulunci ba ne wannan abin da mutane suke kai?
Wato kana
zalunci ne kudura ta zuciyarsa malam.
To.
Ka gane malam, ko zalunci ne da ha'inci da neman duniya da addini, a ɗauki a hau kan dokin addini ana neman buƙata na rayuwa. Shi yasa a gabansa da zai gagara gane wannan abu. Malam, billahi azim, duk ran da na kallon mutumin nan sai na jira na ya ɓaci. Allah shine shaida. Saboda irin wannan mummunan abin da suka sa a gaba, ire-iren sa shi ne Nura Khalid. Kuma na kan faɗa kullum na gansu na kan tuna wannan ayan da Allah yake cewa wala takunu kallati naqadat gaslaha min ba'di quwwatin an kasan tattakhiduna aymanakum dakhalan wa an tazilla karam wa an tazilla karam ko fara subutiha wa tazuku su'a ma sadatu ban sabilillah wala kuma za ku. Sai kuma can Allah da yake cewa wal yahzarul ladina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wallahi malam, kaga irin wannan dawon, kaga irin wannan ganganci da sha'anin addini, wallahi kan ya sababa mutum ya mutu ba bai da imani.
To Allah ka tsare.
Wallahi yakan iya sabbaba wa mutum ya mutu, billahi azum, ran da zai tashi gaba Allah ya tashi ba musulmi wallahi. Wanda babu ci a cikin zuciyarsa mithqalu dharratin min al-iman, billahi azum. Su ji tsoron Allah da shi da Nura Khalid, su tuba wallahi, su koma kan tafarkin addini kafin Allah ya fushi da su, Allah ya fita sha'anin su, ya bar su abin nan da wayon su, ya suka ko za su kai labari, wallahi ba su isa ba. So su tuba wallahi, tsoron Allah. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi yadda kuka riƙe wannan abu.
Allah ya sa ku dawwama a kai. Allah ya ba ku sabati. Allah ya ba ku sabati, Allah kuma ya ba mu sabati.
Allah ya mana.
Allah ya tausaya mana, ya ba mu, ya karɓa mana ayyuka mu na abin nan. Kar Allah ya sa mu bar addini bayan da mun taɓa yi, mu ce jiya ne muka yi, yau bai ba. Allah kai ya nuna mana wannan rana. Allah ya taimaka mana. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. To, ƴan uwa, wannan shine ƙarshen zaman. Kamar yanda nake maimaitawa, Abdullahi Fatasko, Allah ya sa saƙona yana zuwa gare ka, kuma ka fito ka nuna kana ji. Da haka wa'annan tambayoyin nan da ka bar su a baya, da Allah ka koma ka ba mu amsar su, ta nan ne za mu fahimci cewa kai ɗin ɗan salafiya ne. Prof Ibrahim Makari a gabanka ya faɗi kewayen nan da kuke na haɗin kan musulmai, ya ce ai abin da Shehu Ibrahim ya faɗi cewa Annabi Muhammad mahaifin Annabi Isa ne, ya ce haka yake. Ya yi surutu, ya kama kama, ba aya ba hadisi, a gabanka baka ce komai ba. Wanda a ƙa'ida na salafiya ko na musulunci, duk abin da aka zo aka faɗi, aka kutsa cikin abin da wahayi ne ya kamata ya bayar da labari, aka kutsa aka ba da labari, ƙaryata mai shi ake, inkari ake. Amma kai baka yi inkari ba. Muka ce to wannan ka ce aqidar ka aqidar salafiya ce, wasan yara ne. Ai la sukuta li ma'radil kalami, lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun. Ai as-sukutu fi ma yalzamu takallumu bihi iqrarun wa bayanun. Ai wannan shine ka'idar karatu. La yajuzu ta'khirul bayan an waqtil hajja. Bai kamata kai shiru ba a matsayinka na mai iddi'a'in salafiya, a zo da abu wanda aqida ce a tabbatar da shi a gabanka, ba aya ba hadisi ba zancen magabaci, amma kai shiru. To muka baka tahaddi, muka ce ka fito inda gaske kai dan salafiya ne, ka faɗi mauƙifinka akan wannan abin da Prof Ibrahim Makari ya faɗi a gabanka. Sai kai uwa baka ji ba, kuma sai ka tafi wa'yansu gurare. Wannan tuni mun yi magana a kai, na su mai zuma, na su wani ɗan izalar Jos, na shi wancan yaron ɗan Suleja, na hamadahu kenan, inna alhamdulillahi nahmadahu. Ai tuni muka wuce. Ai ka koma ka bibiya, mun kuma nuna ma wajen da aka ba wannan muke so mu ji daga bakinka ba. A'a, abin da Prof Ibrahim Makari ya faɗi a gabanka na cewa Annabi Muhammad mahaifin Annabi Isa ne, shi ya sa ma Allah bai aiko annabi a tsakaninsu ba, shine muke so mu ji mauƙifinka, matsayinka na ɗan salafiya, daidai ne ko ba daidai ba ne? A gabanka aka faɗi. Ko a'a, ma'anar haɗin kan da kuke kira zuwa gare shi shine ka yi shi a aikace, shine ka ji an wa Allah ƙarya kai shiru saboda ai tafiyar haɗin kai ce. Ka ji an wa manzon Allah ƙarya kai shiru saboda ai tafiyar haɗin kai ce. Ka ji an yi wa addinin Allah ƙarya, an tabbatar da wani abu wanda ba addini ne ya tabbatar da shi ba, kai shiru, shine kake nufin cewa kana kira kana wakiltar salafiya kenan ko? A to wannan ai haɗin baki kenan. Na ce ma kuma aqidar da take cikin Jawahirul Ma'ani na Shehu Tijjani muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'i hatta ka annahu ainu, shine abin da na tambaye ka, wannan musulunci ne ko ba musulunci ba ne? Kaji sai kai uwa baka ji ba, kuma sai ka tafi wani waje. Nan muka aike ka ko nan muka tambaye ka ko nan muka ce ka fito kai mana bayani? Nan ne da ka koma, har yanzu muna jiran ka. Ka koma mahallin niza, kuma ka riga ka ji, mun san ka ji, kana bibiya, mun san kana bibiya daga yanayin fitowa ka, yanda kake tada atifa, yanda kake magana, wannan ya nuna ba karatu ɗaya ne ya buge ka ba, ba karatu ne, karatuttuka ne, saƙonni ne suka je ma. Da haka ka koma ka ba mu wannan amsar. In baka ba da amsa ba, da Allah ka daina cewa kai ɗan salafiya ne. Da Allah kawai dai ka ce dai kai yaron Prof Ibrahim Makari ne, ɗan ɗariƙa ne kai, ka daina wa salafiya ƙarya. Dama ai ba mu muka tura ka ba, kuma na ji daɗi ƴan Fatasko sun fito har gidanku sun faɗi, har unguwarku, har inda kake, sun ce daman kai mu'tazili ne a ma'ana kenan. A ma'ana kenan mu'tazili, mu'tazili ne kai a ma'ana kenan. I'tazalta an jama'ati ahli sunnati wal jama'a fi Fatasko dama.
Kai daman mu'tazili ne. Sun faɗi da'awarka kake daban. Kaga bai kamata ka ringa zaluntar su, kana wakiltar su ta ƙarfi da yaji ba. Zalunci kenan. Allah ya samu dace. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.